Daga bakin jaruman Kannywood, shin ko kun san Fati Nijar da Adam A. Zango 'yan uwan juna ne? Tabbas 'yan uwan juna ne.
Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa.
Rimi Online TV, ku sha kallo. Ku sha.
Daga bakin jaruman Kannywood, shin ko kun san Fati Nijar da Adam A. Zango 'yan uwan juna ne? Tabbas 'yan uwan juna ne, domin Adam A. Zango ɗan Nijar ne. Ita ma Fati Nijar haka, sai dai kawai ita Fati Nijar an haife ta a can, shi kuma an haife shi a Najeriya. A yau za mu saurari tarihin fitacciyar mawaƙiyar nan, wato Binta Labaran Ibrahim, wadda aka fi sani da Fati Nijar. Mun fara tambayar Fati Nijar, waƙa ce ta kawo ki Kano? Sai ta ce.
A gaskiya dai ba waƙa ta kana Kano ba, na zo gurin yayata ne da take aure a nan garin Kano. Wannan shine dalilin zuwa na Kano. Komai yana da sanadi. To lokacin da na zo Najeriya, na je kallon yan fim haka da mawaka, na je studiyon Ali Baba ya kasai, a nan na fara zuwa, na je kuma suka tare ni hannu biyu. Na je na gansu da shi da Sadisi da Sharifai. Na zo in gansu ne saboda muna jin waƙoƙinsu da haka muna kallon fim ɗinsu muna jin daɗi. Suka tare ni hannu biyu, har ma Ali Baba ya kasai yake ce min na zo in yi waƙa ne, na ce mishi a ba waƙa ta kana ba, amma dai na zo in gansu ne dai kawai. To kawai da nace suna na Binta Labaran, Sadisi da Sharifai ya ce a ke ce Fati Nijar kenan.
Na ƙara tambayar Fati Nijar, kafin ta zo Najeriya a can tana waƙa ne? Ta ce.
Gaskiya ni ban taso da son waƙa ba, kuma ban taso ina son in yi waƙa dai. Ka san abin ya zamo shine hanyar abincinka dai kawai, ba da zaka kama sai kai abu abun babu. Gaskiya ni ban tashi ina son waƙa ba, kawai ta zo min ne.
Fati Nijar, kin yi waƙoƙi da yawa, yabo, faɗakarwa da dai sauransu, amma da wacce kika fara?
Eh, to da yake ni da waƙa fim na fara gaskiya. Ni tunda na yi waƙar yawa ma sake jin ta ba, kuma tana daga cikin tarihi na, to ba zan taɓa manta da ita.
Fati Nijar, da wani mawaƙi kika fara waƙa?
Na fara waƙa ne da Sadisi da Sharifai.
Lokacin da zaki fara waƙa da babban mawaƙi, ya kika ji?
Gaskiya na sha, tunda dai abin da baka yi tunanin zaka yi ba, kaga kuma ba har ka bace, baka san ma yadda zaka yi ba. To gaskiya na sha wahala saboda akalla dai mun fi awa 5 a studio ana. To kawai sai na zuciya irin ka gane da na ga ya ji haushi ya fusata, ci bari ya kamata yana gaya min kaza kaza kaza, yana faɗa mun sai na kasa faɗa. To kawai dai na ga har haka ran shi ya ɓaci haka, kawai sai ni ma na ba da na ba kaina sai na fara.
Daga cikin ƙalubalen da Fati Nijar ta fuskanta, mawaƙa ba sa ɓata waƙa sakamakon ba a santa ba. Amma hakan bai sare mata gwiwa ba. Ta ci gaba da zuwa stidiyon Salfa har suka haɗu da wani fitaccen mawaƙi, kamar yadda ta bayyana mana da bakinta.
To amma da dai nake dan son abun, nake dan zuwa haka studio studio haka har na haɗu da Abubakar Sani. To shine da yake ta gani na dai haka na ta gani suke tambaya wannan wace ce, sai ake ce mishi ai ta ma mawaƙiya ce, ta zo tana son waƙa, za ta yi waƙa. Sai ce a to me yasa ba a bata waƙa? Sai suka ce ai bata iya waƙa ba.
Shin Fati Nijar, bayan waƙar ki ta fara fita mutane sun yi mamaki? Sai ta ce.
Gaskiya dai mutane yawa suna cewa ba zan yi waƙa ba, tunda sun ke mutane suna ta mamaki wa da gaske ne, da gaske ne, da gaske ne. Sai dai da suka ga abin da da gaske ne suna jin waƙoƙi, tunda lokacin waƙa kawai ake ji. To wasu na ga suna cewa kawai ba ni bace. To sai lokacin da fara album ɗina.
Fati Nijar, akwai wata waƙar ki da kike cewa Binta Labarin Mulakafin, mai kike nufi?
Mawaƙi zai iya amfani da kowane yare dai za ta tafi mai da yake so. Binta Labaran lakabi nake nufi a cikin kalmar Larabci ne. Idan na ce Binta Labaran lakabi na kuma sunana, kaga ba zai mun yinda nake so ba ne. Amma dan ce Binta Labaran mulakabin kuma sunana.
Bayan kin saki kundin waƙoƙinki mai suna Girma Girma, kin sake sakar wani?
Eh, bayan album ɗin Girma Girma na yi 'Yan Matan Arewa, na kuma dawo na yi 'Yar Gata da na ji da na gani gaba.
Mawaƙa da 'yan fim duka masana'anta ɗaya suke, amma me ya ja hankalinki kika fara sana'ar fim?
Tunda ana tare kuma wasu za su ta kawo maka shawarwari haka, ya kamata ki kaza, ya kamata ki kaza, ya kamata ki kaza. Dan ana ta damuna suna cewa ma ya kamata in riƙa fim, sai na ce musu a ni ba zan yi fim ba gaskiya, dan ba fim a cikin ra'ayina. Amma da mutane suka dame ni sun ce to zan yi, amma sai na yi tunanin fim ɗin da zan yi. To dai sai na fara yin producing, na fara yin Kuduri, sannan na zo na yi Bakuwar Salmanu, sai kuma na zo na yi Sakatariya, shine na fito a ciki. Mutane suna ta wani shawara haka dai na ce to da bari in gwada dai in gani. Wanda na gwada na ga dai gaskiya ba zan iya fim ba.
Kaɗan kenan daga cikin shirinmu mai suna Daga Bakin Jaruman Kannywood.
Rimi Online TV.
Tasha ɗaya tilo da ke gamsar da al'umma.
Ku shiga YouTube channel, ku rubuta Rimi Online TV, ku sha kallo. Ku sha.
Taku Amina Muhammad Umar.
Rimi Online TV.
Tasha ɗaya tilo da ke gamsar da al'umma.
Ku shiga YouTube channel, ku rubuta Rimi Online TV, ku sha kallo. Ku sha.